9 ga watan Ramadan, shekara 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 31 ga watan Maris, shekara 2023, shekara ta miladiya. To, tafaddal ya shek.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله فضل بعضكم على بعض في الرزق، فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء، أفبنعمة الله يجحدون.
To, bismillahir rahmanir rahim. Har yanzu dai muna wannan sura, suratul Nahl, sura da ke wato magana kudan zuma, wadda tana koyar da cewa kudurar Allah da ilimin shi abu ne wanda suka cika kamilallu, kuma cewa abubuwan da Allah ya halitta su a sammai da ƙasa duka ya yi su ne ni'ima ga ɗan adam. To yau Allah ke gaya mana, wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Wallahu kuma cewa lalle Allah ya fifita wani sashen ku akan wani sashen fi rizq, wato azurtawa, azurtawa.
Allah ga ta malam, da mai musulunta mace.
To, wani yare take ji?
Ci gaba mana.
Tana jin Hausa? To, sai ki maimaita maganar da za mu yi. Za ki shahada. Ki ce ashhadu, ashhadu
Ashhadu
an la ilaha
an la ilaha illallah
illallah wa ashhadu
wa ashhadu anna
anna Muhammadan
Muhammad Rasulullah.
Rasulullah. To, da wayannan kalmomi kin ba da shaidan ba abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma cewa manzon Allah Muhammad shine annabin Allah ne, wato manzon Allah ne. Da wannan kalmomin kin zama musulma. Me sunanki?
Glory.
Glory. Wani suna kike so na musulunci?
Hawa.
Hawa. Masha Allah. To yanzu abinda za a kai ki ki wanka, ki wanke jikin shi daga kai har kafa. Za ki wanka, wanka tsarki. Kina period ne ko babu?
A'a.
To za ki sallah azhar da la'asar. Sannan kuma akwai azumi da ake yi yanzu, za ki ci gaba da yin azumi. Ga taimakon 'yan uwa.
Ga yana za a kawo.
To za a baki taimako na 'yan uwa. Kina da miji?
Eh.
To ya shi wane musulmi ne ko ya?
Eh.
Musulmi ne?
Eh.
To alhamdulillah, an huta.
Ga shi malam.
Yawwa. To ga taimako 'yan uwa suka baki. Kuna da yara da shi?
Eh, guda ɗaya.
Namiji ko mace?
Mace.
Shekarunta nawa?
2 years.
Shekarunta 2. To dama ita musulma ce. Me sunanta?
Maryam.
Oh, Maryam. To dama duk ƴaƴan in uba musulmi to ƴaƴa musulmai ne. To Allah ya ce muna wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq, wato Allah ya fifita wani sashen ku akan sashe fi rizq, wato azurtarwa. Fa minkum ghani wa faqir, a cikin ku akwai mai wadata, a cikin ku kuma akwai fakiri, wa malikun wa mamluk, akwai wanda yake shi sayyidi ne kuma akwai wanda yake bawa. Wannan lokacin da ke ana bauta kenan. Kamar ladina faddilu ay almawali, to wayannan da Allah ya fifita wato su ne shugabanni sayyidai, biradi rizqahum ala ma malakat aymanuhum, basu kasance suna mai da abin da Allah ya ba su na arziki su mai da shi akan bayi, abin da hannayensu na dama suka mallaka. Ay yaj'aluna ma razaqnahum, suna sa abin da muka ba su na arziki min al-amwal, na dukiya, suna sa ta shirkatan bainahum, wato ya zama tarayya da su da wa baina mamalikihim.
Ba su saka abin da muka ba su na arziki. Shi sayyidi bai ɗaukan dukiyar shi ya ce to kai bawa na ne da kai dukiyar nan mu yi musharaka, in ga wannan ɓangare ni in wannan ɓangare. Allah ya ce mutane ba sa yin haka. Fahum ay al-mamalik wal mawali, wanda suke aka mallaka bayi da kuma shugabannin nasu ko masu su zama fihi sawa, sun zama daidai, suna shuraka, suna zama daidai a wannan dukiya. Al-ma'ana laysa lahum shuraka min malikim mamalikihim. Wato Allah na so ya ce muna in mutum na da bayi to bai mai da dukiyar shi ya ce bayi nan da shi da dukiyar nan sun zama daidai a wannan dukiya, fi amwalihim, a dukiyarsu. Fa kaifa yaj'aluna ba'da mamalik Allah shuraka lahu. To in haka ne ku mutane, in kana da bawa baka sa dukiyarka da bawa ta zama daidai, amma ka zo ka ɗauko wa'yansu bayin Allah ka mai da su suna tarayya da Allah a mulkin Allah. Afa bi ni'matillahi yajhadun, shin da ni'imar Allah ne suke kokonto, suke kafirta, yakfuruna har su yaj'aluna lahu shuraka, yanda suke sa mai wato abokan tarayya. Wanda ya sa ma Allah abokin tarayya yayi inkarin ni'imar da Allah ya bashi. Duk ni'imar da Allah ya maka sai kuma ka ɗauko ka sa wani yana kana shirki da shi, kana tarayya da Allah cikin wannan ni'ima da Allah ya maka. Sannan wani abu shi wannan da ka sa yana tarayya da Allah, ba wani abu na ni'ima da zai maka, babu shi. Yawancin mabiyan irin wayannan su ma ke wahala, su ke wahala, kai ku ne ke kashe kuɗi a kansu. To wannan shi kuma Allah shi duk duniyar nan gaba ɗaya da sararin samaniya da kuma ya ni'ima ce wurin shi ya baka, amma duk da haka baka godewa. Shin da ni'imar Allah za ku kafirta? Wallahu ja'ala lakum.
والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون.
To haka dai kuma Allah ya ƙara cewa Allahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja, kuma haka nan daga cikin ni'imar Allah ya sa daga kanku, daga kanuwanku kuma ya fitar muku da mazaje, ya fitar muku da mata, wato ya fitar muku daga cikin jinsinku. Fa khalaqa Hawa min dal'i Adam wa sa'irin nisa min nutfatir rijali wan nisa. Hawa an halitta ta daga ƙirji, daga haƙarƙarin Adam, sauran mata kuma daga maniyin namiji da mace aka halitta su. Wato Allah daga cikinku, daga jinsinku, daga namanku, daga jininku Allah ya fitar muku kuma a shaqa'iq wanda kuke wato samun rayuwa. Wannan ni'ima ce ta Allah. Waja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada. Hakanan kuma ya sa muku daga cikin matayenku ko daga cikin matayenku banin, ƴaƴa, wa hafada. Hafada shine al-aulad, wato jikoki, min al-hifd ay as-sur'a. Hafada yani sur'a kenan, li'anna al-hafid yusri'u fi khidmati jaddihi, domin yawancin ko jika yana gaggawa wurin ƙoƙarin hidima ga wanda yake kakan shi. Min huna fassarahu ba'duhum, to daga wannan kalima hafada sur'a fassara ba'duhum bil khidma, suna cewa hafada ma'anan shi al khuddam, wato masu ma mutane hidima, al khadam, wa bil akhtan, da kuma yan uwan mata, wa bil ashab, da kuma abun nan me yake kiran su?
Surukai.
Surukai. Wa bi auladi zawja, haka nan kuma suna cewa a'a ƴaƴan mata ne min gairi zawj, wato agola wanda suke zuwa gidan mutum. Amma da in an duba waja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada, banina wa hafada, wa min wara'i ishaqa Yaqub. Wato Allah na jikan kama ɗanka ne. Saboda haka tafsirin farko dai shine mu'tamad. Wa razaqakum min at-tayyibat, haka nan kuma Allah ya azurta ku daga tayyibat, abubuwa nau'i nau'i masu kyau, min anwa'i thimar wa hubub wal hayawan, nau'i nau'i na kayan itace da kuma ga sunan abubuwa da yawa na abinci, wal hayawan da dabbobi, duk daga ni'imar shi. Afa bil batil, afal, to shin Da abin da ke ƙarya min kalamihim na ƙarya na magana su, yu'minuna suke imani da shi, annal asnam tanfa, cewa gumaka suna amfanarwa, wa tadurru kuma suna cutarwa, bi shafa'ati da neman ceto. Wa anna ba'du tayyibat haramun, kuma suna haramta wasu abubuwa tayyibat, abubuwa ne halal Allah ya haramta shi, amma dan kafirci da ni'ima su yinka haramta wani abu, kal bahair was sawa'ib, kamar yadda Laraba suke su ce wannan godiya ba za a ci ta ba, wannan na maza ba za su ci ba, wannan mata ba za su ci ba, wannan kuma an batta domin gumaka. Wa bi ni'matillahi yakfurun, kuma da ni'imar Allah suka kasance suna kafirta, bi ishrakihim da yin shirki. Wato duk wanda ya haɗa Allah da wani a cikin bauta, to yana inkari, yana kafirta da ni'imar da Allah yi. Allah ya baka ido, Allah ya baka ƙwaƙwalwa, ya baka bakin magana, ya azurta ka, ya rufe maka asiri. Duk da haka kuma sai ka ɗauko wani wanda bai baka wayannan abubuwan ba, bai baka su ba, ya zama kuma kana tarayya da Allah da shi. Wannan ya nuna kafirci ne da neman Allah.
ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون.
To wa ya'buduna min dunillah, haka nan kuma suke bauta wa baicin Allah, ai ghayrahu, ma la yamliku lahum rizqan, wanda bai mallaki musu wani abu ba na arziki. Wannan arzikin nan minas samawati bil matar, kamar ruwan sama, wal ard, da kuma wato a ƙasa duniya, bin nabat, da tsiro da shuke-shuken da ake, shay'an, bai mallaki komai na sammai da ƙasa ba, ba iya arzuta ka da komai, badal minan razaqna akoko rizqan. Wala yastati'una, la yaqdiruna ala shay'in wa hum asnam, kuma ba su ma iya yi. Ba wani mutum, ba wani aljani, ba wani mala'iki, ba wani mutum ko gumki ko wani abu, babu shi wanda zai azurta ka daga sama, kuma ba wanda zai azurta ka daga ƙasa, babu shi. In kana tsammani wani na azurtawa wanda Allah, to ka ɗauki wannan Allahnka, alhali ko la yastati'una, ba zai yi azurta ka ba, ba zai yi azurta ka ba. Ashe kenan ku tsaya ku bauta wa Allah shi kaɗai, kuma ku nemi rizq daga Ubangiji. Allah ya ce wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun, a cikin sama akwai wato abin da ake muku wa'adi da kuma arzikin ku yana sama. Sannan in ruwan saman nan da kuke gani, wanda muna fatan insha Allah Allah ya ba mu damuna mai kyau, mutane su fito su yi noma, kuma Allah ya kawo mana zaman lafiya, wuraren da ba iya shiga a shiga, a je a yi noma, domin wannan arziki ne daga Allah yake. Kuma Allah ya ba mu ikon barin wato bauta mishi. Da yawa mutane suna tsammani wa'yansu suna riƙe da asbab ko hanyoyin samun arziki, saboda haka sai su ga ɓarna tare da mutanen nan su ce a'a, ba za mu yi magana ba, domin in mun yi magana kuma ai abin da ke hannunsu ba za mu samu ba. Wannan kenan ya ɗauka abin da ke hannun wa'yansu mutane nan ne ake samun arziki. Wannan shirki ne. Bai kamata abin hannun mutane ya rufe maka ido, ya zama kai baka iya faɗan gaskiya, baka iya abubuwa, domin kana tsammani arziki na hannunsu. Arziki bai hannunsu, arziki na hannuwa yana Allah. Kuma Allah, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. In Allah ya tashi azarta mutum, zai yi azarta shi ba tare da hisabi ba. Za ku gani duk masu kuɗi, duk wanda Allah ya mai arziki, shi da kanshi in ya tsaya da kanshi zai ce kai, wannan ba ilimi na ba ne, wannan ba dibara ta bace, wannan kawai taimako ne daga Allah. Domin in dibara ce, akwai wanda fi shi dibara, amma Allah bai bashi ba. In ilimi ne, akwai wanda fi shi ilimi, Allah bai bashi ba. In shekaru ne, akwai wanda fi shekaru, Allah bai bashi ba. Abu ne kawai Allah na azurta wanda yake so. To kamar yadda Allah ya azurta shi, kai ma Allah arzikinka na nan rubuce, baka wuce shi. Saboda haka dan abun hannun mutane, don Allah ku bar sayar da kanku, ku sayar da duniya, ku sayar da abun na ƙasar nan ana barna cikinta, amma da yawa ba su iya magana, domin masu barnan ana tsammani ko suna da mulki ko suna da kuɗi, ko suna da mulki ko suna da kuɗi. In yana da mulki, kana ji ai zai toshe maka hanyar cinka. Saboda haka sai mutane su ja baya su ki magana. Ko yana da kuɗi, kana tsammanin zai azurta ka, in baka faɗi gaskiya ba, to kaga kenan ka yi shirki da Allah wurin cewa Allah ke azurtarwa kuma shi ke hanawa. Kada Wayannan abubuwa biyu su hana mutane ganin barna su gyara shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Duk wanda ya ga ana barna, munkari, abinda bai dace ba, in yana da ƙarfin da zai iya da hannun shi canja, wato mai sulta kenan. In ba zai iya ba to baki, yayi magana da baki, ya ce wannan haza halal wa haza haram. In ba zai iya ba to ya kyamaci wannan abun a zuciyar shi, amma shi ne mafi raunin imani. Allah ya taimake mu.
فلا تضربوا لله الأمثال إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون.
To fa saboda haka fala tadribu lillahi al-amsal, ku buga wa Allah misalai. La taj'alu lillahi ashbahan, kaku ba Allah wato wanda ke kama da shi, tushirkunahu biha, kuna mishi shirki da wayannan. Kakku ba Allah misali, kakku buga wa Allah misalai, wato ba wani abu, laysa kamithlihi shay'un, ba abin da ya kama da Allah, kuma ba a buga misali ga da ba a buga wa Allah misali. Inna Allah ya'lamu yani kaifa tudrabu al-amsal, shi kanshi Allah ya san yanda ake buga misalai, wa antum la ta'lamun zalika, amma ku ba ku sani ba. Kuma bayyana lahum kayfiyatu darb amsal, yanzu Allah zai nuna mana yanda ake buga misali, lahu bi mathalain, da misali guda biyu. Fa qala fil awwal daraba Allahu mathalan.
ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
To a misalin farko Allah ya ce daraba Allahu mathalan, Allah ya buga wani misali wa badal minhu. Wannan misalin ya kawo abdan mamlukan, wani bawa ne wanda ke an mallake shi, sifatun tumayyizuhu min al-hur, wannan sifa ce wanda za ta bambanta shi daga wanda ke da yanta da, wato fa innahu Abdullah, to shi hur din shi ma Abdullah ne, bawan Allah ne, la yaqdiru ala shay'in. Wannan bawan nan da aka ce an mallake shi bai da ƙarfin iya yin wani abu li adami mulki, domin bai mallaki wani abu ba. To wa man kuma nakira mausufa ai hurran, kana iya hada wannan bawa wanda yake an mallake shi kuma bai iya yin komai, wa man razaqnahu, da wanda kuma muka azurta shi, minna, daga gare mu, rizqan, wato abun arziki, hasanan, mai kyau, fa huwa yunfiqu minhu sirran wa jahra, bayan haka kuma yana ciyar da shi a ɓoye kuma a bayyane, ay ya tasarrafa fihi kaifa yasha, wato an bashi dukiya, dukiyar nan yana ciyar da ita bayyane da a ɓoye, wato kuma yana sarrafa dukiyar nan kaifa yasha. Hal yastawun, shin wancan bawan da bai da ƙarfin yin komai da wannan bawan Allah wanda yake ‘yantacce ne kuma Allah ya bashi dukiya yana ciyar da dukiyar nan yanda shi bawan yake so, suna daidai? Ai al'abid al'ajaza wal hurr al mutasarrif, wannan bawa ko bayi wanda suke sun gaza ba su iya yin komai, da bawan Allah wanda yake ‘yantacce al mutasarrif wanda yake yana iya juya kuɗin shi yanda yake so, la yastawuna fi daraja, ba sa, Allah ya ce la, ba sa daidaituwa a daraja, wal rif'a, da ɗaukaka, wa sharaf, da kuma daraja. Ma annahum kulluhum ibadullah, ko da yake su biyu nan duk bayin Allah ne, ishtaraku fil ubudiyya, duk bayi ne na Allah, domin sun yi tarayya a bayin Allah lillahi. Farafa ahadahum bil hurriya, sai Allah ya ɗaga wa'yansu da ba su yanci zama 'ya'ya, wal ghina, kuma da azurta su da dukiya, wa adalla ba'dahum, kuma Allah ya kaskantar da wayansu bil ubudiyya tahta jinsihim, ya kaskantar da wasu da mai da su bayi ƙarƙashin jinsin su mutane. Mutum wannan bawan mutum ne ma, bayan bawan mutum ne bai da ƙarfin yin komai sai da aka yi da shi. Wancan shi kuma ‘yantacce ne, bayan haka kuma gashi da arziki, bayan arzikin kuma yunfiqu kaifa ya sha, yana wato ciyar da wannan dukiya yanayin da za su yake sha. Za ka iya haɗa wannan da wancan?
Idza kana al-jinsu al-wahid, in ya zama jinsi ɗaya, la yastawi afraduhu, wato ɗaiɗaikun su ba sa zama daidai, limtiyaziha, domin wasu suna da bambanta da wasu, fi ba'd sifat, a wasu sifofi. Fa kayfa yastawi al-khaliq wal makhluq ma'a bu'dahuma bainahum, ma'a bu'd ma bainahuma? Ta ya za a ce mai halitta da wanda yake shi an halitta shi za su zama daidai, kula da kuma cewa fa nisa tsakaninsu? Kun ga kenan wancan bawan Allah wanda yake yantacce, kuma Allah ya bashi dukiya, yunfiqu ha kaifa yasha, yana ciyar da dukiyar nan a asirce ne, a bayyane ne, baya daidai da bawan da yake shi bai mallaki komai ba, kuma jinsin shi mallake shi. Wannan misali ne Allah ke bayarwa cewa shi Allah ba bawan kowa ba ne, kuma Allah dukiya shi ya mallaki sammai da ƙasa. Bayan mallakan kuma yunfiqu kaifa yasha, yana azarta wanda yake so dare da rana, bayyane kuma a ɓoye, ni'imomi iri-iri. Yana daidai da bawa mutum? Ko da kai sayyid ne a nan, kai bawa ne, bawan Allah ne, domin duk dukiya sai Allah ya baka. Sai Allah ya godiya, ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah alladhi la mithala lahu, wanda ke ba wani wanda tamka ko wanda ya kama da shi. Bal aktharuhum an-nas, mafi bal sai dai kuma mafi yawan mutane, la ya'lamuna, bisu haka ba, kaifa yaqisuna al'umur, yanda ake kiyasin al'amura, bi ashbahiha, da abin da suka kama da ita. Yaqauna bil jahl, sai su fada cikin jahilci, fi dalal al ba'id, a cikin bata mai nisa. Wato Allah da yana gode kanshi, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, domin Allah shi ya mallaki sammai da ƙasa, kuma shi ya mallaki duk mutane, kuma yana ciyarwa yanda yake so, wani abun a bayyane, wani abun a ɓoye, yana yi yanda yake so. Yana daidai da wanda bai mallaki komai ba? Wato duk abin da ake bautawa ba Allah ba, mamluk, bawa ne na Allah, kuma bai tasarrufi. Ba ku ganin Isa alaihi salam da yake ya khluqu min at-tin ka hay'ati at-tayr fa yanfukhu fihi fa yakunu tayran bi idhnillah? Kullun sai duk abin da aka Isa yi, sai an ce da izinin Allah yake. Shi kanshi bai iya yi, bai iya yi, ba wanda ya iya yin wani abu sai Ubangiji. Ashe kenan duk wanda ake bautawa, sai in ka sa ido ka lura, sai ka ga ai shi ma bawa ne mamluk, kuma muqayyad, an kayyade shi, ba komai yake iya yi ba. To me kai ka ka bauta mishi? Me kai ka ka kusance shi, wanda yake shi ma kanshi ya kare? Shine Allah ke ba mu wannan misali. Wa daraba Allahu mathalan.
وضرب الله مثلا رجلين، أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه، أينما يوجهه لا يأت بخير، هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم؟
وفي المثل الثاني، وأنا مثالي نبي، قال الله تعالى: ضرب الله مثلا، كما الله يبقى وني مثالي ويبدل منه. Me wannan misali? Rajulaini, mutane ne mazaje guda biyu, ahaduhuma abkam, ɗayan kuma wato bebe, wuli da akhras, bai ji kuma bai iya magana, la yaqdiru ala shay'in, bai da ƙarfin iya yin wani abu, li'annahu la yafham, bai ji, bai iya magana, kuma bai iya fahimta, bi fathil ya'i wa ha, wala yufhamu bid dammi wal kasra, bai ji, bai fahimta, kuma ba a fahimtar da shi. Wa huwa kallun thaqilun ala maulahu, gashi kuma ya dogara, yana da nauyi akan maulan shi, wato walil amrihi, sayyidin shi. Aina ma yuwajjihu, duk inda ya karkatar da shi, sarrifuhu, la yati bi khair, bai zuwa da wani alheri. Gashi akhras, bai ji, bai kuma magana. Wa hadha mathalul kafir, wannan misalin kafiri kenan. Hal yastawi, shin wannan irin mai sifa irin wannan yana iya daidaita shi, huwa, ai al-abkam, wanda yake bebe, al-mazkur da aka ambata, wa man ya'mur bil adli, wanda yake umarni da adalci, ai wa man huwa natiq, wanda yake magana, nafi' lin nas, yana kuma amfanin mutane, haisu ya'muru bihi, yana umarni da shi, wa yahuthu alaihi, kuma yana kwadaitarwa ayi adalci, wa huwa ala siratal mustaqim, kuma yana kan hanya daidaitacciya. Shin suna daidai da wancan wanda bai iya komai, bai ji, bai gani? Wa huwa thani ko wa huwa thani almu'min la yastawiyan, to ba sa daidaituwa fi qima, qima wa sharaf, Da kuma daraja, wal makanata, da kuma matsayi, inda nasu, a wurin mutane, ma annahuma, duka kuma ko da yake dukansu basharani, mutane ne, ishtaraka fil bashariyya, suna tarayya a cewa dukansu bani adam ne, waftaraka, amma suka rabu, fi ba'd sifat, a wani sifofi. Kayfa al hal wa bayna al khaliq wal makhluqin? To ya za a yi a duba hali tsakanin wanda ya halitta da wanda yake halitta? Wato nan na Allah na nuna cewa mutane mazaje biyu, shi ɗayan abu kam gashi bebe, kuma bai iya magana, kuma ba abin da zai iya yi, bai iya fahimta, bai iya fahimtarwa, kuma ya dogara akan sayyidin shi, wato bai da independence, istiqlal kan shi. Duk inda aka juya shi, la yati bi khair, ba wani alheri da zo daga gare shi. Shin yana daidai da wanda yake ya amuru bil adl, yana umarni da ai adalci, wa huwa ala siratin mustaqim, kuma yana kan hanya daidaitacciwa, wa huwa Thani ko? Ba sa daidai. Wanda ke tsaye kan amru bil ma'ruf, wanda yake tsaye kan adalci, ayi adalci, wanda kuma huwa ala siratal mustaqim ya ce ayi adalci, yana daidai da wanda gashi nan abkam, ko magana bebe, bai iya magana ba? Ba sa daidai wurin Allah, ba sa daidai wurin Allah. Shi yasa al'amru bil adl shine Allah yake so. Duk lokacin da mutane suka a samu mutum da adalci. Kun ga ƙasar nan, kamar yadda na sha gaya muku, ni ba na kallon mu abdan mamluk, bawa wanda aka mallake shi. La, mu muna cikin wanda Allah ya taimake mu, ya ba mu zaɓaɓɓen addini, shine addinin da ba a bauta wa kowa sai Allah. Lokacin da mutum zai ce Allahu Akbar, ya san cewa Allah da ya halicci sammai da ƙasa shine yake bautawa, kuma ya ambaci sunan shi, kuma ya ce akbaru, ya fi komai girma. Ya zo ya ruku'u, ya zo ya sujada. Lokacin da yake sujadan nan, yana sujada ne lillahi rabbil alamin. Allah kaɗai ake bautawa a musulunci, ba bauta wani. To wanda Allah ya bashi wannan addini, Allah ya bashi daula, ya bashi hadara, wato civilization, ya bashi duk abin da ya kuma ya shi, wa akthara nafiran, ya musu yawan jama'a, kuma ya ba su hankuri. Wayannan mutanen su ne za su zama kaman bayi abkam, ba sa ji, ba sa gani, ba fahimta. Wayannan mutane su zama haka, wannan kufur bi ni'matillah ne, kafirci ne da ni'imar da Allah ya mana in mun kasance haka. Saboda haka ya zama a cikinmu akwai mutanen da suke umarni da ai adalci. Kullum ake rigima ai adalci. Ƙasar nan fa, yadda nake ganin muka taso mata, akwai ta guguwa, ba abin da zai fitar da mu daga wannan guguwa sai adalcin nan. Ya amuru bil adli, sai ana umarni da adalci. Abun bakin ciki, sai ka same mu, mu musulmi, mu da ya kamata mu zama mu ne da adalci, sai yanzu mu ne maɓannata a cikin ƙasa, mufsiduna fil ard, mu ne ɓanna. Da a kudu da in ana rigima, sai ga wani bahaushe ya zo, aka ce ya yi magana, ba a neman shaida, kawai don iyakan gaske shi kenan, za ce gaskiya ne. Gambari shi kenan, in yi magana ba abin da ya an yanke, an yadda. Amma yanzu wa'annan mutanen ne ke nuna musu ce ku azzaluman mutane ne, ku makaryatan mutane ne, ku macutan mutane ne. Kuma da gasken mu azzaluman ne ko ba azzalumai ba? Makaryata. A ba mu maƙudan kuɗi mu yi zaɓe ma, mu tsara zaɓen da ya kamata in an yi shi mutum biyu bai kamata su yi musu ba. Duk rikicin da kuke gani zai faru a Najeriya nan yana wuyan mutane biyu, da head of state da INEC chairman. Gara gaya musu, Allah ya ce ba wanda ke umarni da adalci, ai adalci mana. Kuna so ku hargitsa kasa bayan kun yi mulki shekara 8, kai ka yi shekara 8 ka tara abin da zaka tara, ka yi shekara 8 ka tara abin da zaka tara, kuma kun ban mu nan, za ku ban mu cikin rikici da rigima a cikin ƙasa. Me ya kawo rikicin? Rashin adalci. Wanda kowane a cikinku ba wani ɗan Najeriya da ya san cewa an yi adalci, babu shi. Ba wani ɗan Najeriya da ya san an yi adalci. Mutane sun karɓi kuɗi. To yanzu ya za ku yi? A yi ƙarya can interim government, yi wannan kaza, abubuwa dai an ruɗe, ƙasa ta ruɗe. Don me? Don rashin adalci. Shi ya kawo mana bala'i. Kuma musulmai sama da ƙasa.
A lokacin da ya kamata a yi adalci, a yadda cewa gashi an yi zaɓe, Indiya mutum wajen miliyan 800 suke zaɓe, in an ƙare ba mai musu. Amerika ma ba a musu, ko Trump da ya tada rigima, aka buɗe akwati aka ce gashi nan, ya ga an buge shi sai ya sallama. Kai yau waye zai yadda ma buɗe akwatin? Ya za a yi kai INEC chairman ga safa, me yasa baka ce APC, PDP, NNPP da Labour Party da sauransu ku kawo jami'anku lokacin da ake accreditation muna gani, lokacin da ake zaɓe muna gani tare da ku? A'a, sai ku je ku ɓoye, alhali ba yadda da ku aka yi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana so idra'u, wato ana son mutum kullum akwai shubha tare ya zo ya buɗe a gani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya fito daga itikaf. Abin da ya sa ya fito dole idan dare ne, matar shi Safiya ta zo mishi cikin dare dan wani haja, sai ya fito ya raka ta zuwa ɗakinta, dan ya zama dole ba zai bar matar shi cikin dare ta wuce ba. Ya fito shi kenan, sai wayansu mutane biyu ɗan Ansar suka hango shi. Da suka hango shi sai suka laɓe. Ya gansu sun yi haka gaba, sai kuma suka laɓe. Sai ce ta'alu ta'alu, hadhihi Safiya, ku zo ku zo, a'a wannan Safiya ce. Suka ce subhanallah subhanallah, irin ya ai ba za mu yi tuhuma ba. Sai ya ce la, ku bari, shaitan ya jiri min adam majrad dam. Wato shaitan na iya sa ma sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasu wasu cewa ya ga Annabi da wata mace cikin duhu. Aikin shaitan kenan. Shi yasa ake son bayyana. Ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, bayyana ake so. To ya za a yi zaɓe komai a ɓoye, komai kus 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 kus, ba za a fito kowa ya gani ba? Shi ne muka lalata ƙasa. Kuma lokacinmu musulmai yanzu mun zama da su duk ɗaya, ba adalci tare da mu, ba gaskiya tare da mu. In kuma handaman kuɗin ne su gara waye ne ɗan siyasa yake cewa matsalan shi da wani sun su handama da babakere ko me yake cewa, suna ɗiba amma ba sa bayarwa. Su wayannan ba kuɗin da ba su ɗiba ba, amma me yasa ba sa bayarwa? Don sun zo da cewa za mu yi gyara, mun zo gyara. Saboda haka wanda ya zo gyara za ka nemi kuɗi a hannun shi? Kun ga yadda suka kare kansu su ci su kaɗai. Eh, alhali ba taɓa cin kuɗin ƙasar nan ba kamar wannan zamani. Akwai cikin shugabanni wanda ya san economy ya ce cikin minti 1 za ka iya zama biloniya, domin central bank governor ya baka dala a yadda ake sayarwa a gwamnati, kai kuma ka je ka sayar a kasuwa, ka zama biloniya. Wai kasan mu kenan, me muke gadarwa mutane? Saboda haka ni shawarar da nake bayarwa, wannan impasse, rigimar nan da take Najeriya, ba abin da zai fitar da ita sai adalci. Me adalci? In kana ganin zaɓen nan bai yiwu ba, ka sake wani kawai. Kuma akwai kuɗin na sakewan, ya sake wani kawai a huta. Wanda kuma za a sake ya zama ya halika man halaka an bayyana, wanda aka kada shi a kada shi, gashi nan kuru-kuru ya ga bai da ƙuri'un, sai kaga sai ya sallama. Amma har yanzu wanda ya ce ni na ci, wanda ya ce ni na ci, wanda ya ce ni na ci, wanda ya ci kuma a ce ƙarya kake, ba ci kai ba, saya kai. Kowa na cikin rudani. Wani irin ƙasa mun yi hankuri shekara 8, mun ɗauka saba'a sinin na Yusuf sun ƙare, ashe za mu faɗa cikin wani kuma rikici. Za su fada cikin rikici. Allah ya fitar da mu. Mu ta tadarru'i, mu ta tadarru'i, mu ta tadarru'i, domin ƙasar nan kakun yadda ta koma. Sannan kuma a ɗauko addini a saka fi ghairi muhallihi, inda ba wurin shi ba, a sa addini inda ba wurin shi ba. Nan ƙasan ku sani, ba mai iya mulkin ƙasar nan ba tare da ƙuri'u daga arewa maso yamma ba. Ba wanda zai iya mulkin ƙasar nan ba tare da ƙuri'unmu ba, babu shi. Amma kuma yana son gaya muku haka kuma, ba mai iya gudanar da hukuma a ƙasar nan ba tare da yardan Kirista ba. Ba mai iya gudanar da hukuma ba tare da yardan Kirista ba. Wannan zai sa mai hankali sai ce to mu yi siyasar da yadda ba za mu tada musu hankali ba.
Mu yi siyasar da ba za mu mai daga abin nan. Haka ne, shine adalci. Amma mu je mu jawo abin da ba za mu iya riƙewa ba, fitina ta kawo cikin ƙasa. Yanzu rikici barke a ƙasar nan, waye zai iya, waye yake da ikon ya ce mutane ku bari, ku bari? Mun kai ga in za a yi zaɓe, in shugaban ƙasa, in ward ɗin shi ya ci abun ma ya ci nasara kenan, ward ɗin shi fa. Yani ka yi shugaban ƙasa shekara 8, amma 'yan Najeriya ba mai jin ka, ba mai jin magana ka. To waye za a ji magana shi? Ba malamin da zai magana da yake da ya rage da gashi sai mabiyan shi kawai. Ba mai kuɗi da yake zai iya magana a ce abi. Haka ƙasa ta koma, ba mai tsamatawa, domin me? Ba wanda yake umarni da adalci, ba mai umarni da adalci. To dole mu tsaya mai adalci. Wannan ƙasa dai abinda muke gani mun sha faɗa, zaman lafiyanta muke so, kuma tana da duk abin da in an gode ni'imar Allah za a samu zaman lafiya. Ina ganin INEC chairman, ka ji tsoron Allah. Wannan zaɓe na shugaban ƙasan da yake shi ne ake faɗa a kai, shi ne ake rigima a kai, shi ne babu bayyana, bai bayyana ba. Ya kamata ku sake wani ne kawai ma kawai, ka huta wa kanka, ku sake wani zaɓe. Me yasa ake tsoron alƙalai? Babu wani ɗan Najeriya, babu shi ne. Ko ku bari in gwada a nan masallaci, a cikin ku nan akwai wanda ya yarda ta cewa kotu tana da adalci, ya ɗaga hannun shi. Ko mutum ɗaya fa da Allah ko a samu mana. Kotu ba ta da adalci. To ya za a ce a mayar da a fito daga cikin wuta, cikin tukunya kuma a fada cikin mai wuta? Wannan zai kawo zaman lafiya a Najeriya? Mun zaman lafiya muke so. Mun ba ku shekara 8 muna ta hankuri, muna ta roƙon Allah, kuma Allah ya ba mu hankurin nan, ƙarshe ya zo kuma ku tashi ku bar mu cikin irin wannan musiba. Abinda kawai ya kamata hukuma, muna baki shawara a sake wannan zaɓe na shugaban ƙasa, yanda wanda ya halaka ya halaka a bayyane, wanda ya ci nasara kuma ya ci nasara a bayyane. Kun ga kenan, kun ga kenan in akwai bayyana, duk wanda ya tada kafan baya ya ce zai rigima, to Allah ya ba mu ‘yanci a yaƙe shi. Amma a yanda yake yanzu ba wani ‘yancin zaƙen wani, to ya ƙasa za ta kasance? Ta ya ƙasa za ta kasance a cikin irin wannan don rashin adalci? Allah shirya da mu. Amin. To wa ba da an daraba Allahu misalain, bayan Allah ya buga wayannan misalan, qarana fihima, yayi wato muqarana fihima baina naw'ain mukhtalifain fi ba'd sifat, yayi muqarana nau'i biyu wanda suke daban-daban a fi ba'd sifati fi jinsin wahid, wanda yake jinsin su ɗaya amma sifofin su daban-daban. Fa innahu zakara ma yanfaridu bihi ta'ala, yanzu Allah zai ambaci abin da shi kadai ya kadaita da shi min ihadatul ilm, domin Allah ya kewaye da ilimi bil ashiya, da ilimin komai, wa kamala qudratihi, da kuma cikan kudurar shi ala ma arada, akan abin da yake so. Wato ilimin Allah da kudurar Allah sun cika. Bayan Allah ya ba mu misalai na abubuwa biyu wanda suka bambanta, wannan gashi bawa ne kuma gashi bebe bai iya ma magana kuma bai fahimta bai fahimtarwa, sannan ga wannan bawa ne yana umarni da ayi adalci kuma yana kan hanya daidai, suna daidai wurin Allah? La, ba sa daidai. To walillahi ghaibu samawati.
ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب إن الله على كل شيء قدير.
To walillahi ghaibu samawati wal ard, kuma gaibin sammai, abin da ya fake wato a cikin sammai da ƙasa, zuwa ga Allah yake. Lillahi ai ilmu ma ghaba fihi ma, duk ilimin da yake Ya zama fako fihima wa khafiya, kuma ya ɓoye anil makhluqin, daga wanda Allah ya halitta, lahu wahdahu, wato ilimin zuwa daga Allah kawai yake. Wa ma amru sa'a, kuma al'amarin sa bai kasance ba illa kalamhil basar, kamar kyaftawa ido, aw huwa aqrab, kai ya fi ma kusa da kyaftawa ido minhu, li'annahu bi lafzi kun, domin ko al'amarin sa'a zai zo la lafzin ne kun fayakunu, sai ya kasance, fayakunu lamhil basar, sai ya kasance wato kyaftawa ido. Huwa ko huwa raja'a taraf, huwa raj'u taraf, wato mai da tarafi, wato ɓangare ɗaya, min a'la, daga sama, alhadaqa na ido, ila asfaliha, zuwa kasan shi, shine kyafta ido. Wato fa fi'lu zalika, yin haka nan kyafta ido, zalika wa lafz kun, da lafz kun an hada su, yani huwa jam'u saut kaf ma'a nun, dan kalimat kun kaf ne da nun aka hada su mutaqaribain, kuma wurin fitan su kusa suke a cikin har a cikin bakin mutum. Aw lafzu kun, ko lafzu kun ɗin nan ka khudh, yana daidai da khudh, aqallu waqti, wato yafi ƙarancin lokaci, min lamhil basar, mutum ya ce kun yafi sauri akan ka kyafta ido, domin ya ce aw huwa aqrabu, ko abin da yafi kusa a lokaci da kyafta ido. Wato ko wa hadha aqrabu misal, wannan ne misali da yafi ba da mamaki kuma. Wa yadrabu li qasr al waqt, ana buga shi ga ƙarancin lokaci, fi ijadi shay'in, na aukuwa abu. In kana so ka ce abu wato mafi ƙarancin lokaci, sai ka ce ka lamhil basar aw huwa aqrab. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah kuma mai iko ne akan dukkan wani abu. Wa minhu, da cikin abin da Allah ke da iko, ma zikira fi ihya'il amwat, abin da aka ambata na tayar da matattu, min al-awwalin wal akhirin, mutanen farko da na ƙarshe, wa tabdil suwar akwan, da kuma canja sura na halittu gaba ɗaya, ajma'in, dukan tali qiyamun sa'a, domin tashin sa'a, fil muddatin qalila, cikin wani lokaci dan kaɗan, allati mithlu amruha bihi, kaman yanda ke misali na umarnin da ya da shi. Wa taqaddama fi bayan al-athar al-qudra, bayani ya gabata na kufan wato kuduran Allah, ma li'imtinan, da kuma ni'imomin shi, lil makhluqin, wanda yayi game wanda ya halitta. Fa qala, to nan dai Allah yana nuna wa ma amru sa'ati illa kalamhil basar. Wannan sa'a ɗin nan fa, ni na tsoron lokaci in na ga abubuwan da ke faruwa san ce kai, tashin kiyama ya kusa ƙwarai da gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya tambaye shi mata sa'a, yaushe tashin kiyama? Sannan ce bayan ya yi shiru sai ya ce idza duyiyatil amana, in an tozarta amana, ba amana kuma. Sai ce ha, bai gane ba, ma diyawa, me tozarta amana? Ya ce idza suwida al'amru ila ghairi ahlihi, lokacin da zaka ga al'amari shugabanci an ba wanda bai dace ba, an ba suwida, an ba suwida fi'ila, wani za a ɗauko mulki da wanda bai dace ba a bashi, alhali mulki ake bashi, ya ke samun mulki. Wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. In ku kuka nada shugaban ku, kun fita daga wannan matsala. Mutane suka nada shugaban su, sun fita. Amma in an ɗauko mutum bai dace ba aka bashi mulki, to in kaga irin wannan yana faruwa, to ka san tashin kiyama ya kusa. Irin halin da muke ciki. Ko Trump da ya bayyana a America, Trump, mutane suna mamaki ya ake ma aka bari ya shiga ya zama shugaban ƙasa, mutum gashi abla wawa ya zama kuma shugaban mutane. To Najeriya dai sai dai mu shiru kawai. Wallahu ha.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
To Allah nan dai da ake cewa bautawa shine wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Allah nan da ake cewa bauta shine ya fitar da ku daga cikin cikuna ko daga cikin cikin uwaye mata, wato uwayenku mata, la ta'lamuna shay'an, zaka fito baka san komai ba. Wal jumla hal, wato kana fitowa ana haihuwanka baka san komai ba. Waja'ala lakum al-sam, Sai kuma Allah ya sa muku abun ji, bi ma'ana isma wal absar, kuma ya sa muku abun gani, kuma ya sa muku afida, ya sa muku zuciya, zuciya alqulub, wato abun da ke fahimta. La'allakum tashkurun, tsammani za ku gode wa Allah. Allah da ya baka ji, ya baka gani, ya baka zuciya ka fahimci abu, yana tsammanin zaka gode wa Allah ala zalika fatu'minu, akan wannan ku imani. Kulli wani abu ku ga kudurar Allah da ilimin shi da hikimar shi. Lokacin da Allah ke yin jariri a cikin ciki, jariri a cikin ciki yana cikin dufai guda uku, fi zulumatin salat, cikin duhu uku, ga fatan uwa, ga kuma mahaifar, ga kuma wani mashema, wani abu da ya lulluɓe shi kamar bargo a ciki. Kun ga duhu uku ba? Iyakan duhu, ba wani miskala zarra na haske a cikin duhu. A cikin wannan duhun nan Allah ke mishi idon da zai ga haske. Cikin duhu Allah na mai idon da zai ga haske. Ba wai ga haske ba ne Allah gwadawa, yana testing, testing, alala. Cikin duhu. Sannan kuma yana iwo cikin ruwa, ruwan haihuwa, cikin ruwa yake haihuwa. Lokacin da yake iwo cikin haihuwan nan, sai kuma Allah na mishi huhu wanda zai shaƙi iska. Abin da zai shaƙi iska aka yi lokacin da ake yin shi yana yin cikin ruwa, yana cikin ruwa. Ba za a ce a yi testing bai shaƙa ya gani ko yana aiki ko bai yi, domin da ya shaƙa ruwa ya shiga kuma mutuwa ko? A'a, ba zai yi numfashin nan ba sai ya fito. Sannan kuma lokacin da zai fito, ta kai zai fito. Alhali ko yana fitowa, in za a riƙe shi dole kai na sama, kafafuwa na ina. To in zai fito, kai ne zai fito, wancan na a tabi'a. Wato Allah lokacin da ke halatta jariri, duk akasin abin da zai yi a waje shi yake yi a ciki. In ba alƙadir, alƙadir ba, wa zai iya wannan? Ba wanda zai iya wannan sai Allah. To haka Allah zai yi, ya ba mu ji, ya ba mu gani, ya ba mu zuciya, sannan domin mu gode mishi. Jin nan da ya baka, ka yi amfani da shi a halal inda Allah ya ce ka yi. Sam' ka yi amfani da shi a halal inda Allah ya ce ka yi. Sannan kuma zuciyarka, ka tsarkake zuciyarka daga daran, daga cikin dattin zuciya. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Mutane kuna ganin laifi ana yin shi ɗaya ɗaya ɗaya, ɗigo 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 nan ko? Wannan laifin fa taruwa yake, ko da sagha'ir ne yana taruwa, yana mai da zuciya baka. Nan da 'yan watanni ko shekaru kana ganin abu kana ƙi, har ka zo kuma sai ma ka saba, kana ganin shi hankalinka bai tashi, har ma ya zo kai kanka ma kana yi zunubai. To da irin wannan ba wato kafirci da ni'imar Allah kamar wannan. Bayan ya baka ido, ya baka ji, ya baka komai, duk abin da kake so ya baka. Sannan kuma ka kafircewa Allah, ka ki tsayawa ka bauta mishi, ka ki tsayawa ka yi adalci cikin ƙasa. Kun ga wannan ƙasan muna da opportunity. Kun ga Sardauna in ya shiga ƙauye gaba ɗaya, gaba ɗaya garin, gaba ɗaya kakaf za su zo su kalmar shahada. Dattijo, ba ƙarya, ba yaudara, ba cuta, zamba, ba ƙyama, ba hasada, ba mugunta. Mutum cikakke, ko da yake ba cikakke ɗan adam, an ce ɗan adam tara yake ba goma, bai cika goma ba. Abin da Allah ke so da mu kenan, yawan nan da ya ba mu, da ƙarfin nan da ya ba mu, da ilimin nan, da wannan ayoyin da ake karanta muku. Allah kaɗai ya san yanzu a faɗin Najeriya irin da ake karanta wa mutane ayoyin Allah, domin ku zama fitila, mu shirya wa'yansu. Mutane su gan mu su ji daɗi su ce adalci ya zo. Mutane su gan mu su ji daɗi su ce rahama ta zo, tausayi ya zo. Ba mazambaci ba, maƙaryaci, mugu, wanda bai yafiya. Duk wayannan sifofin ba shi ne ake ya kamata ba. Ya kamata da an gan mu a ga siffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rahama. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mu zama masu tausayi, masu runguman juna, kuma kada mu zama muna faɗa, two fighting, masu ba juna raddi a irin internet da wannan. Kuna mu musulunci, kuna ɓata musulunci.
In ka ga wani abu kana so ka ba da raddi, ka tashi ka je mana. In har abun ya dame ka, tashi ka je ka samu malamin, ka ce malam wane ka ce kaza da kaza da kaza, ku yi dan munazara tsakaninku, ku yi ittifaki. Amma sai ka zo gaban mutane ku yi ta zage-zage, ku yi ta ɓaɓatu, ku yi ta, to wai suna kallon ku fighting ku ɗin nan da kuke magana. Sannan kuma level na abun nan ɗinku, mustawa thaqafa kuma masha Allah mutadanniya jiddan. Mustawa thaqafa, in yadda ma suke magana, yadda suke abubuwa, ba su da thaqafa. Ku tuna fa akwai professors a cikin sunan, akwai mathematicians, akwai scientists, akwai abubuwan nan. Ya suke kallon ku? Musulunci, we cannot present anybody better than these people. Ku zo ku ta hayaniya cikin internet, kuna zagin juna, kuna zagin abun nan. Balle kuma wai a wai ma siyasa ta raba ku. Wani bawa Allah ke cewa siyasa ta raba wayansu ma ba sa magana da juna yanzu dan siyasa. Bai san siyasan nan ba fa, in ƙurar ta kwanta kuma zaka je ka same su sun me sun haɗe. Kai kana can kana babatu, ka ɓata da ɗan uwanka. Shi fa siyasa interest ne, interest. Ba ku ganin mutum ya fita daga wannan party shiga wannan party, duk inda interest ɗin shi yake. To mu ba maganan interest, individual interest ba, muna maganan al'ummar mu da addinin mu. Ina interest ɗin shi yake? Interest, ina fa'idar mu take? To in wurin siyasa ne, ku bari ahlus siyasa su yi. Ba kowane malami man habba wa dabba ya zo yana maganan siyasa ba, interest ne. Bari ba ku misali yanzu. America dai an san ƙasa ce ba ta ƙaunar musulunci a bayyane, a ɓoye ba ta ƙaunar musulunci. Amma da yake tana samun mai da sauƙi daga ƙasar Saudi Arabia, ita kuma Saudi Arabia bayyane musulunci, kuɗinta ta gina makarantu, ana karantar da mutane, an yi hijab, an yi komai. Kuma sun ce dostoro na Alkur'an, Qur'ani da sunna ita ce constitution ɗinmu, ba mu da wani constitution sai Qur'an da sunna. Kuma ga takobi, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, musulunci kat. Amma ga America ita maƙiyar musulunci, amma kuma in an zo alaƙa iktisadiya na siyasa da wani abu, suna bin Saudi Arabia kafa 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 kafa. Dan me suke so? Me suke so? Musuluncin mai. Ita kuma Saudi Arabia tana bin ta kafa kafa kafa. Kun san me yasa? Domin gaya muku, Jamal Abdul Nasir sai da kai sojoji Yaman, ya haɗa baki da 'yan Yaman suna so su ɓace Saudi Arabia. Jordan, sarkin Jordan har yanzu suna ji su ne sarakunan Makka. Iraq su ma suna so su kama Makka. Wato Saudi Arabia ƙasa ce mai tauhidi, kuma tana cikin ƙasashen da ba su riƙe tauhidi da addinin musulunci riƙonta ba. Wato har ba Misiri ko mutanen Iraki ya fi haɗari akan Saudi Arabia akan Ameriki, domin shi Ameriki in ya zo man yake so, bai son canja addini. Kun gane mamancin? Saboda haka ƙarfin Amerikan nan yana daƙile mata wa'annan 'yan uwa 'yan uba, 'yan uwa 'yan uba. Kun san ɗan uba wani lokaci sun fi matsala akan wato malam ya zo, malam ya zo, shikenan ma ci gaba gobe. Wato siyasa maslaha ce, maslaha, maslaha. Mun ka duba maslahan mu, malamai ku ba hawa, ku zo a taro a yi conference mana, a ce ina interest ɗin mu yake, mu karkata can. Amma kowa kawai da ya karanta wani ɗan nasin shi sai ya ja mutane nan, wannan ya ja wancan nan. Allah ya shirya da mu.
Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. Darsu men ɗum hannde arkanu salasa lil imani an tu'mina bi kutubihi. Laamiɗo wi nuɗɗina e defte makko ɗe o jippini dow annabanko'en makko. Qala Allahu ta'ala, Allah laamiɗo wi amana rasulu bima unzila ilayhi. Lilaaɗo nuɗɗini dow ko en jippinani ɗum min rabbihi, daga ceniiɗo taguɗo mo. Wal mu'minuna, nonnon nuɗɗinɓe ma ɗawti nuɗɗingo, kullun amana billahi wa malaikatihi. Nuɗɗinɓe ko moye nuɗɗini e ceniiɗo, nuɗɗini e mala'iko'en makko. Wa kutubihi, e defte ɗo jippini daga dow, wa rusulihi, e lilaaɓe makko ɓe fuu. La nufarriqu bayna ahadin min rusulihi, min cendata hakkunde gooto nder lilaaɓe makko. Ɓe fuu min nuɗɗini e maɓɓe, daga annabi Hudu, Nuhu hayyaago annabi Muhammad, annabi Isa fuu en nuɗɗini e maɓɓe. Wa qalu, ɓe mbi, sami'na, min nani, min tokki, wa aɗana, min tokki ko wi min.
Gufranaka, yaafuye maaɗa tan min ngiɗi, Rabbana, ya lila, ya ceniiɗo amin, wa ilaykal masiru, hotirde to maaɗa woni. Amma al imanu bil kutubi samawiya, nuɗɗinki e defte ɗe en jippini daga dow, ala wajahi tafsil, fala yajibu illa bima khabara bihi Allahu wa rasuluhu. Ɗum laatataako to maaɗa sey dow ko ceniiɗo hokki habaru e majjum e lilaaɗo makko. Wal ijma'i, mobgal moodiɓɓe, to defte ɗe en jippinira ɗe ɗon hiya Attawrata wal Injil wal Zabur wal Qur'an wa bi suhufi Ibrahim. Injila en jippiniri daga dow, nonnon Zabura, e nonnon Qur'ani, nden defte Annabi Ibrahim alayhi salam, kanje en inna inde majje nder Qur'ana. Qala Allahu ta'ala, Allah laamiiɗo wi, nazzala alayka alkitaba, ya allilaɗo, mi jippini deftere to maaɗa bil haqqi, e goonga, musaddiqan, googinayde, lima bayna yadayhi, dow defte garɗe yeeso mayri. Wa anzala tawrata, o jippini Attawra, wal Injila, o jippini Injila. Wala kadi katamna, Allah laamiiɗo wi min bindi fi Zabur, nder defte, min ba'di zikri, ɓaawo deftere nde en jippini to lilaaɗo meɗen, annal arda, ndi leydi ndi jaaɓeten dow mayri, yarisuha ibadiya salihuna, maccuɓe aham ɓe kirki, ɓe goonga, laɓɓe, kamɓe ndonata ndi. Inna haza la fi suhufil ula, sey o wi fu ko en janngoyi daga aran wargo ɗo e ɗon nder defte arande. Suhufi Ibrahima, defte Annabi Ibrahima, wa Musa, e defte Annabi Musa alayhi salam. Kino e mi nodda Fulɓe wonɓe nder gari, wonɓe nder ladde, ngaron janngon defte ɗe en jippi, defte nde en jippinani lilaaɗo meɗen, janngen defte kollayɗe en no ngarten diina Islama, to en jooɗo ngarten ki malle. Ko hendi e malle jande e hakkiilo. To hande neɗɗo wala jande, wala jande, to e kan e mardi jahayni nder ladde fu ɓe go'o. Ino mi ɗon nodda hakkilo meɗen, ene en doni jande, en doni ko ɗume, amma nde en ngarti ɓaawo, en wara en, en faɗɗa en, en hula en fu to en yi en, en jaɓata e meɗen. Kino ɗum en ko semtini, Allah laamiɗo waylito hakkilo meɗen. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alhamdulillah, to jama'a kun ji lokaci ya tafi, amma wata baiwar Allah ta kawo naira 250 a sa a cikin asusun marayu. Allah ya saka mata da alkhairi. Wani bawan Allah shi, a naira 250, ba 250,000 ba. Naira 250. Wani bawan Allah ya kawo naira 1000 shi ma, ya ce a sa shi a cikin addu'a. Allah ya saka da alkhairi. So muna roƙon Allah maɗaukin sarki, duk wanda suke buƙatan addu'o'i da wanda suka zo suka ambata da wanda ba su ambata ba, Allah ya san su. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya biya kowa buƙatar shi ta alkhairi. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa zurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala azwajihi wa zurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Nayi bayani. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك أن تقينا شر الناس وشر الجن والإنس برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.